Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai yadda muku firarraki da 'yan dambe masu zamani da kuma wanda suka shuɗe da masu gidajen dambe da kuma 'yan kallo. To kamar yadda kuke kallon irin wasan da muke kawo muku a nan garin Asaba, wato da ke Delta State, wanda aka zo festival inda aka fafata wasanni kala daban-daban. To yau ne aka kawo ƙarshen dambe wanda aka gama final. An yi final dai kala-kala, ya ɗauki gold daga jihar Kano, sarkin dambe na yanzu shi ma ya ɗauki gold. To masu kallo, ga mu tare da Ali Kanin Bello. Za mu ji Ali Kanin Bello, Allah ya baka nasara a wannan dambe da aka fafata tsakaninka da Dogon Dogon Sani. Dogon Dogon Sani ba'are ne, kuma kai ma ba'are ne, gashi kuma ta haɗo ku kun yi dambe da shi har ka samu gol a kansa. Ali Kanin Bello, ya kaji da kuka fara dambe da Dogon?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ga yi gaba duniya. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan kowa ya wani lafiya. Alherin da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, shirin da a ciki kuma Allah ka kauce mu da shi. Da farko ba abin da zan cewa bayan wa Allah godiya, an gode ma Allah, an gode ma Ubangiji na. Ba yi na ba, ba iyawa za ta ba, ba dubara za ta ba. Wannan dubara ce daga Ubangiji Allah ya bani. Ba abin da zan yi bayan wa godiya, an gode masoyana waɗanda ta yana addu'a da waɗanda ma ka son in haɗi da ina gaishe da su kuma ina musu fatan alkhairi.
Hakan. Ali Kanin Bello, Dogon Dogon Sani, kamar yadda na tambaye ka da farko, ba are ne, kuma kai ma ba are ne. Ya aka yi baka yi tunanin ka baro Dogon Dogon Sani ba a matsayin ɗan uwanka a harkar wasa?
To da abin da ka so da kai gane Ali, ita wasa ba faɗa ba ce. Kuma da aka zo festival ɗin nan kaga ta yi haɗi, ta yi haɗi, ta yi haɗi. Don ta haɗa Dogo Mai Takwasara da shi da Bahagon Mai Takwasara. Sannan gehen kokowa ta haɗa Mansur Isa da shi da Abba. Kuma kaga yadda an kai da zan su ko ƴan Nijar ne babu ruwansu suna yi wasu wasu. Kuma abin da ka so kai kaga Dogon Sani an ɗauko shi don ya buge shi. Saboda mi ai ba Dogon Sani ba bai taɓa tahowa festival ba sai bana. Kuma Mai Takwasara shi ka buga nauyin 100, ni ka buga nauyin 100, an san sai mun haɗu. To a'a, to tunda an ga Allah ya ban galaba ta ɗan watannin nan, Allah na ban galaba kai ne, yana azaman yana ba nasara kai ne, sai aka ce to ai a juya ya za a yi Dogon Sani ya ta 100, Mai Takwasara ya dawo 85. An san duk daren daɗewa dai sai mun haɗu da Dogo, saboda ɗan 100 ba su da an san dole. To kuma yaron kana ganin tun da ya zo kawai muna dai gaisawa da shi. A rayuwa ta ni ban ɗauki wani abu bakin komai ban gana. Saboda dole nan Allah baka gabaci, dole sai ka gidan kuma sai ka haɗu da wanda baya son ka da wanda ke son ka.
Wannan gaskiya ne.
To kuma Dogon Sani muna gaisawa da shi, amma na san ta ciki na ciki. Na san ko da na ce ya ban man ba zai taɓa ban mutum da shi bai taɓa zuwa, kuma tana iya yiwuwa an yi an haɗa mai abin da za a bashi, kuma alhali bai taɓa riƙa wannan abin ba. To kaga shi ba zai taɓa ban man ba. Ni ko ban taɓa lalaba ta in ce mi wani ya za a yi ba. Na san dai wasa ce, wagga wasa tun da ana yi an saba a yi tun manyan manyan mutum kakannin mu ana yi. Misali na san wannan ba zai taɓa zumuncin mu ko ya taɓa wata mu'amala tamu. Kuma yadda yake Jamus, ina nan Jamus har gobe, idan na ga wani abu na gudunmawa na ci gaba gare shi zan yi murna in tahi in taya shi murna. Idan na ga wani abu wanda da shi ban wata in ga wani abu wanda ya same shi. Saboda ni tun kayan wannan yana ban girma na daidai gwargwado, ni ma ina ba shi zama ne na yarintaka daidai gwargwado. Mu taɓa samun wata matsala da ni da shi ba. A rayuwa ta sau ɗaya muka taɓa samun matsala da shi ka Birnin Kebbi. Kuma wannan saɓanin juna ne aka ɗan samu, ka san kowa tsakanin shi da haƙura ana samun matsala. Kuma da muka shirya wannan ba wai wani abu ne, wagga wasan ban ɗauke ta bakin komai ba, ko da shi Allah ya ba nasara kaina ba an ɗaukar ta wai da wani zahi ko ɗauki, saboda yaro na iya bige babba, babba na iya bige yaro. Na fi cika ma dambe alfahari in ci sai na yi kaza, na san komai daga Allah ne. Ko ba gane to ba abin da zan yi bayan ci nawa Allah godiya da Allah ya bani wannan sa'a.
Da kai da Dogon Dogon Sani, Ali Kanin Bello, waye gaba a harkar dambe?
A shi ma gaba ga ni ina ganin ni ma sanadi ya shiga dambe. Saboda a lokacin da zai shiga dambe ina gidan Murtala su mana ya ce mini masa dambe zan yi, saboda lokacin bai da gwanin da ya wuce Shamsu Dan Zaki. To a ran da an kai dambe sai Dogon Sani sai Ibo Lebe gido Shamsu. To ran Dogon Sani ya riga ya ɓaci, shi kuma ce wallahi tallahi sai ya yi dambe.
Yana zuwa sai an ka ban bayani, sai na kira shi na ce dabe ce wallahi masa sai na yi dambe. Gobe Allah da zan je Maiduguri.
Eh, a can a Maiduguri ne?
Ai gida
A Ali, a Maiduguri ne shi mai Ebola ya buge Shamsu?
A Kano.
Okay, a Kano ne.
Kasan shi kuma Dogon Sani kamar irin yana da yan uwa irin yankin Maiduguri. Ka gane, ci mini zai je, zai tafiya, zai dawo. To ni na ɗauki abin dai kamar wasa, sai shi to Allah ya ba da sa'a. To nan mun zo mun tube kawai sai na ga yazo, yana zuwa sai muka kawo gaita da shi. Ana ce mai kai yayi, wasu na ce mai yayi, wasu na cewa kawai dai shi dai ya sare dai tun da an biki Shamsu, ya ce wallahi sai ya dambe da Mai Takwasara ko Ebola. Kuma sun zo ba a yi dan ba dai, ana nan da ana yi na aka yi dan ba ya bige Dogon Sani. To ana nan da yaron da yake kacewa, ka san in kana da rabo ga abu sai ka ga ana sara Yawwa, sai ga wasu na kushe ka, wasu na baka tsoro, kuma in zan kai zuciya ta bushe da sai kai wannan abu.
Harkar abinci a haka.
To baka dibin wannan kawai, kuma ya ci gaba da lamarin nan, ya ci gaba da yi. To yana cikin kaɗan kaɗan kaɗan, tun bai iya ba ya iya, tun bai iya zai iya dafa ya buga bugu ya iya, ya za a iya yi mi da dai Allah ya sa ka san kana da rabo ga abinci, kuma addu'a iyaye, kana tare da iyayenka lafiya lau, kana addu'a, kuma sai ga komi kai sai ga Allah na baka nasara shiga. To kuma a haka nan dai ya haɗu da yan ƙalubale ƙalubale ga mutane, wasu su ce memi, wasu su ce mi, kuma dangane Allah ya ba shi sa'a. Ka san duk wanda ka suna mun ƙarƙashin wasu mun kai suna, dole wasu su yi ƙarƙashin su suna. An san shi amma ba irin yadda aka san shi ba yanzu. Ka gane, don irin dambe ne shekara 2 da na wuce 3 ba a san shi ba, amma yanzu cikin yan wata 4 zuwa 5 da ya bige Dogo, kaga duniya ta san shi, ta san yanzu kungiyoyi sun samu ido suna ƙauna ta yi. Kaga in kana abin ƙwarai, ka san in kana abin ƙwarai, in baka abin ƙwarai kungiyoyi ba su damu da kai ba, amma in ka zama abin ƙwarai sai ga wannan kirkirar ka ko wannan ce ba kaza. Amma idan ka san kanka, kai ka san abin da kake yi, ka san wanda lokacin da ka san wanda bai taimaka ma ba.
Haka ne.
Kuma haka dai ta taya Allah ba shi nasara.
Alƙalin Bello, jihar Kano ka buga wasa, kuma a jihar Kano nan har ka ɗauko mata gol wanda abin da jiha take alfahari da shi. Lokacin da zaka taho wasa wanda jihar Kano ta turo ka a nan garin Delta, a Asaba da ke Delta State, da mun kai wa Kano alƙawarin cewa ka mata gol ɗin nan, ko kuma dai ka zo kila wakala ne?
To abin da ka so an gaya ma Ali, a duniya kaga dalle ni na yadda mutane suna ce min ba kauye ko suna ce ma wani abu, amma a duniya na san halacci. A duniya duk wanda ya ma halacci zan rama. Idan kai man ma mugunta, duk wanda za a yi kaka ce wai na bari, zan rama. Kano babu abin da sa albarka, in sa ma Kano albarka da ma'aikatan su bakansu, in sa musu albarka, saboda Kano ta yi mun gata, Kano ta yi mun riga, Kano ta yi min wando, Kano ta yi min gida, Kano ta yi min abubuwa abin da ban taɓa mantawa. Kaga dai ba Kano an kai ba, ni ba dan Kano ba ne, tahowa ne, kuma Allah ya ma arziki Kano daidai gwargwado. Don ba alfahari ba, dan dan da an Najeriya in je to zai in to ba na shakku, kuma ba komai na ba cikin albarka ƙarƙashin Kano, ina cikin can arzikin Kano. Abin da ka so ka gane, ko ka ji dan dan cewa wai shi ba zai je Kano ba tun da ba a bashi kuɗi ba, ko ba zai buga ba Kano dan ba a bashi kuɗi ba, wannan zancen banza ne. Shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma. Abin da ka so ka gane, ban taɓa zuwa su fakkansa an ka wulaƙanta ni ba. Asali duk wanda ka aiki daga banyan su har ƙananan su, babban mai gidan nasu mai gidana ne. Idan na tashi zuwa ofis ɗin ne, banda Banda shamaki zan shiga.
Shamaki.
Kaga darakta haka, kowa duk wanda kaka gani manyan manyan nan gaba ɗaya waɗanda aka ce maka wai wata tsiyata, alhamdulillah, daga su har direbobin su, kaga in muka zo za su karɓi na hannu bibi, a yi wasa da dariya, in shiga ɗakin wangana, in shiga ɗakin wangana, in shiga ɗakin wangana, kuma a yi wasa da dariya, ina jin daɗi. Wanga akawuntin ma da aka kawo, sai in ci matsayin yana masoyi na, yana ƙauna saboda yana bibiyar wasa ta tun kayan a kawo shi nan. Sai in je inda yake in waɗi buƙata ta, kuma yayi man, in ce ga abin da ka so. Ba taɓa za su baka in ce ina son wani abu ba a yi man ba. Asali na taɓa ma zuwa stadium, an ka ce za a koya ta stadium a ban ɗaki. Ni te ni tsaye, wannan manajan mai ba da ɗakuna nan macita sai tsaye ta ce ƙarya ne, manyan nan ce ƙarya ne, sai an ban ɗaki. Sun kai tsaye suka nuna mini ƙauna, an ka ban ɗaki wanda ba a ba kowa. To kuma a zo a ce kuma yanzu abu ya zo na jihar Kano na ci gaba, ai ko babu ko naira dole sai na buga ma jihar Kano. Ko da gidan mu za a yi, wallahi suna shiga mu sun nuna mana abu, ba wai maganar dan kuɗi ba. Kuɗi na daga na kuɗin mi za su ba wanda ba taɓa samu ba. Kwanan nan na taho na ci damban jihar Kano, na taho damban gwamna na ci jihar Kano, na taho damban sarauta na ci na biyu jihar Kano, na samu kuɗi jihar Kano. Sannan Allah ya taimake ni, Kuma an ga ɗauke ni aka kai na wurin deputy governor. Deputy governor ba da daɗewa ba ya ɗauki ₦100,000 ya bani. Kuma ɗan jihar Kano na, kuma sai a ce za a yi abin da jiha ce za ta ci gaba, sai in ci ba zan yi ba.
A lokacin da ka taho wannan buga wasa, dawa kila baka tunanin za ka haɗu da Dogon Sani ba, dawa kai tunanin buga wasa fushin?
Allah, tun ka yanzu na san ko da zan haɗuwa.
Ya aka ka sani?
A ake mutum ya bar sha mai kai, bari in gaya maka, tun kayan yanzu na san ko da zan haɗuwa. Saboda shi Dogon Sanin na riga na san sai na haɗu da shi, na sani.
Ta yaya ka san za ka haɗu?
Na sani saboda tun ina gida aka kira ni, to ka shiryawa, an cire Mai Takwasara 100, an kai Dogon Sani 100. Kuma mai gidan damban ya nuna cewa dole sai ya bige ka. To a lokacin tun da aka faɗa mun wannan, nace a to babu damuwa, Allah ka ba mu sa'a. Ka gane, na riga na sare na san dole sai na haɗu da shi, saboda na san nauyin 100 bai taɓa wuce mutum huɗu ba ko biyar. Ba taɓa wuce ma mutum biyar ba.
Haka ne. Yanzu misali kana bugawa jihar Kano, ka ɗau shekaru kana buga jihar, akwai wani lokaci da kuma ita jihar Edo za ta neme ka ka zo ka buga mata wasa?
Gaskiya ko ta nema mun, tsakani da Allah na gaya masu abu guda ka sa an buga ma wani gari wasa. Gari guda nake iya buga ma wasa a yanzu zaman da naka gaya maka. Amma ba shi ban san ganin da za a haɗa ni da Kano wai in ba Kano in je buga mai, babu shi. Saboda bari in gaya ma, tun ka yanzu nawa Galadima alƙawali, na ce in Allah ya yarda ni dai garan ya cire fargaba, wallahi sai na kawo mai da ikon Allah. Kuma Allah ya cika mun niyya ta, dibi kuka na ya bani. Sannan na gaya ma duk wanda an mu wannan babban su ce na shirya, ni ce musu na shirya. Kuma kaga inda suka burge ni, in tashi in je in ce wasa gare ni, ina neman tallafi, zai tallafa ba, zai ɗauki abu ya bani in je in yi roƙon Allah. To kuma wanga a ce kuma kai an shiga ba ga gida a ce wai dan zo da ayan haraka ka, in ce ba zan yi ba. A in haka nake nan nawa wasu bakan san butulci, kuma na mata ban damu da albashin da aka yi min ba. In yau aka ce an kace albashi, ai an biya na. Amma ban damu da wannan ba. In yau aka ce an biyan Alƙanan Bello, alhamdulillah. Ni abin da ka so in kawo tarihi Kano, kuma na kawa wanda za a cewa ai Alƙanan Bello yawa jihar Kano
Sarkin dambe ne kuma, wato harkar nan ta dambe ana buƙatar a ga gyara. Wannan festival akwai wasanni kala-kala da ake yi, wanda akwai wasan ma da mutum bai sani ba amma ana yin sa. Amma wasan, kowane wasa zaka ga an yi shi lafiya an tashi lafiya. Me yasa harkar dambe zama ake
To alhamdulillah, ka san kana wa mutum haƙura daga baya zuwa ce jika. Shekara kusan 20 tun kayan mu san za a yi wannan wasan, ni na san ba a taɓa yin haɗa ba. Za a zo a yi lafiya a gama lafiya. A wannan wasan ni shahidi nake, ɗan liti da an ka ce an jaye wasan dambe nan, ya tashi ya je har Daura ya rubuta takarda, ba wanda ya sani, ya te ya kai gidan sarkin Daura. An ka ɗauki takarda an ka ba da yi, babu shigin da bai ya shige ne, ya shiga nan ya shiga nan, an ka dawo da dambe. Sai a zo kuma sai bayan da an ka zo, kowa sai ya bi nashi son ra'ayi, kowa kishin ƙasa ta yi kai yammanci abubuwan da an kai a ran gudun tana, kowa yammanci, kowa ya yi son zuciya ta yi, kowa ya nima ya za a yi shi ba shi ba wani ra'ayin ɗan dambe, babu wani ra'ayin zaman lahiya, shi abin da ya kaso ƙasa ta kaso kwata ko da ƙarfi. Ka gane? Kuma tun da aka yi wannan abun ana yi, an yi, an yi, an yi, ba taɓa yin faɗa ba. Tahowa mutum guda a ce da tahowa ta yi an da rigima, kaga wannan bayi na ba. To su suna manya, tun ka mu wani damben ga an zo an ce mana an yi kokowa an ƙare lami laya lau, kada a yarda a yi dambe a samu matsala. Kuma sai ya zan waɗan bai hito wurin yan dambe ba, ya hito wasu shigabobin. An ce ɗan dambe in yayi waɗa za a dakatar da shi a yi kansa ɗin ne. To sai kuma yanzu su ga su ƙungiyoyin sun yi waɗa, mu muna sauraron su manyan, shin mi hukuncin mi zan ɗauka wanda za su yi mu ya su akan su. Mu yan mutum da an ce ba mu da tarbiyya, mina na mina na mai da mu waɗa bai zo gare mu ba. Sai ga ya waɗa ya hito tsakanin ƙungiya da ƙungiya, kai ƙungiya ba ka son ƙungiya, shi wanga na son ai gyara, wanga na son a bata, shi wanga na son ya nuna kuɗi, wanga shi kun tunda bai da kuɗi, ko kai kana da hanya, wanga bai da hanya, ya za a yi ka taushe wanga wanda bai da hanya? Duk shi nawa an kai wanga dan ba.
Alƙalin Bello, kuna zargin an muku faca a wasu wasanni. Wani wasa da wani wasa kuke ganin an muku faca?
Yanzu kaga yanzu ni at least wasan da ga nan an cuce mu, ba mu magana ba kamar wasan Shagon Dada. Ka san shi duk dan adam azaji ne. Babu wasan da ga an yi mana face an nuna mana typical ba a san mu irin Shagon Dada.
In ka diba sai shagon da ya bugu ɗaya, biyu, uku, sannan wannan yaron ya guda. Sai ya bugu ɗaya, biyu, sannan ya buga. Amma da ya zan an riga an yi son ra'ayi, an nuna da son ra'ayi, sai aka daga hannun wancan.
Akwai misali, akwai dambe da kuke kuma kuke yada cewa an muku ba daidai ba, shine damben Bagon 'Yan Sanda da Garkuwan Cindo. Ya ka kalli shi wannan dambe din?
Ai tsaya ka ji. Wannan damban da an kai, ai bari in gaya ma, kowace biri dan goyo na wallahi ya goya ya gani. A kullum Ali ina ƙalubale da mutane na, saboda wa mutane ne na abokanan sana'ata. A Jamus ya kamata a gani ga Bagon 'Yan Sanda, ga ɗan Aliyu, ga autan ɗan banza, ga autan Mamman, sannan ga Rama. Idan ka zo kana yin magana, sai wani ya ce ma, wani zai ce ka are rabe da wayo durin uwa mai kai na ta zagin ka. Ni tun da na fara dambe har yanzu ban taɓa yin wai wani zumunci da wani. Ni ban taɓa ban da abokin zumunta. Ni tun da na fara dambe har yanzu ga in dai muna dambe da kai, ban taɓa yin zumunci da kai ba.
An ce ana ganin wai zaka fara zumunci da Dogo Mai Takwasara.
Bari in gaya maka, ai shi duk wanda ya ba kashi da yanzu ka dawo kana ba shi kashi, wai a ce kusulo cin banza ne.
Yanzu idan Yanzu idan Dogo ya zo ya ce da Allah Ali mun daina dambe, ba za ka daina ba?
Ni Ai ba zai ci ba, saboda ya san yana bi na kisa. Ba zai ci ba.
Kai da Nawa da nawa kuke?
Dogo ba zai ci. Dogo ya man kisa biyar.
Eh, kai masa.
Na me huɗu.
Okay, yanzu haka huɗu kai masa.
Yawwa, ni huɗu ne mai. Kuma duniya ta gani. Ka gane, kuma duk kisan da ya man ina da hoto. Magana cewa ya man kisa ba ko yana wadan mi, yana wadan mi, ni ba na tsoron in faɗi. Amma magana wai a ce wai mu raba dambe, ba magana wani za mu raba dambe. Bagon 'Yan Sanda shi ɗauki tsuma ya ba kai ne kashi. Saboda Garkuwar Cindo tun da yawa mai gida na Birnin Kebbi, Alhassan na Birnin Kebbi, butulci, ba san uban da bai yawa butulci ba. Ko ɗan Litin aka cewa wai yawa rashin mutunci, duk son ɗan Litin kai bai kai wannan mutumin na Birnin Kebbi ba. Wai na yawuri ba, wallahi bai kai ba. Tunda ka ga ya tabbata ne ba makallan dambe. Wallahi ban san uban da Garkuwa bai yawa rashin kirki ba. A duniya ban san wanda bai yawa
Yanzu kana ganin shi Bahagon 'Yan Sanda sun raba dambe da shi da Garkuwan
Na riƙe da Allah da Annabi, inni ban san abin ai waɗannan amma zumunci su. Ba ɗan Litiyawa ɗan yawa Bahago wani abu ko yawa Garkuwa abu, kai Bahago ka tashi ka sa bakin ka waɗanda ba naka ba. Ka ce kaza, ka ce kaza, ina ruwa ne? Daga wannan da an ka yi, ko da ma sun kai dan mutum can da bai jin daɗin Bahago. To so sai ya samu sa'a ce tun da Bahago na ƙauna ta shi bai ƙara dambe da Bahago. Kakka ce ga wanda ya naba masa dambe shi na wanga abun.
Wa ya fara cewa ba za a daina dambe tsakanin
Shi Garkuwa shi ya ce bai ƙara dambe da Bahago. Kai ko Bahago kana ji sai ka yadda. Ya za a yi ka buge ni dan ban gasa, ga mota ina gani, ga sarauta, ga sarki ya zo ga gari, a buge ni wai har yanzu kuma ka zo in yi zumunci da kai? Zumunci ne zan yi da kai? Ba hana in koma dan ban gasa ya ɗauka da kai na buge ka na ci sarauta ba, kamar wan wan sannan mu yi zumunci ba. Amma kai ka buge ni ina son sarauta, kuma ina gani kuma a naɗa ma sarauta, a aza ka saman doki ka ce ka yanke kowa, kuma daga baya wai a zo a ce mai zumunci da kai, ubanka ya ci uwa ta yi.
Alƙalin Bello, na san kila akwai wani batu da kake so ka faɗa wanda ni ban tambaye ka ba a wannan fira. Abu na kusa da na ƙarshe, me kake so ka faɗa wanda ni ban tambaye ka ba yanzu?
Yanzu abin da ka so in gaya ma, ni da yanzu wannan halacci abin da ka so, ni na ji bakin ciki abin da aka wa Bahago, don wallahi in ba da aka sai Bahago ya ci ba. To Bahago abin da ka so ya riga shi ya tashi tsaye, maganar zumunci da shi da Garkuwa babu. Babu zaman lahiya. In ya je Katsina ya bi shi Katsina, in ya je Makwa ya bi shi Makwa, su yi dambe sai ya nuna mai lallai akwai gabacin ta yanzu ko yanzu bai kayan Bahago ba. Sannan abin da ka roƙo, ina wa ƴan uwana fatan alkhairi, ina wa masoyana na gida da na ƙauye, da wanda ni sani da wanda ban sani ba, yaro da babba, mace da namiji, ina musu fatan alkhairi. Sannan mai gidana mai unguwa Sufiyanu da mai gidana Abi Doka, ina musu fatan alkhairi, da sauran masoya na da ban faɗi sunayensu ba, ina musu fatan alkhairi, ina ma kowa fatan alkhairi. Mai unguwa, kai ka san ni ko da ka ce komi lehin da nema, wallahi na san ba ka hushi da ni ko kayi hushi da niya na ɗan lokaci na, don ɗa uba bai hushi da ɗa ne. Ni na san na malayi, amma kai mun uzuri, kai mun hankuri.
Ka san abin da ya sa ba wai zama na haka na ɗina wai ya sa ni ta yaba mahaifina na abin laya. Yau ka ji labarin a ce na saba da mahaifina, kai ba za ka taɓa jin daɗi ba. Don Allah ina roƙonka da abin da ne ma ka yi haƙuri, ka ba mu rayuwarka don Allah don Annabi, ka yi haƙuri, saboda kai sarki ne, ka gada haƙuri. Ina maka fatan alkhairi, ina roƙonka kuma don Allah don Annabi ka yi haƙuri da abin da ne maka, ko ba gaskiya ba? Sannan yan dambe mu san mu so mai son mu, mu san wanda ka son mu, wanda baya son mu mu ki shi ko dan gidan uban wani ne. Yawwa, don haka ina wa kowa fatan alkhairi. Mai gida Alhaji Sani Riyo, ina ma fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ina gaida kowa da kowa, ina gaida mutanenmu na kowa da kowa, yan uwana masoya na jihar Zamfara, ina gaida kowa, bai ƙyale kowa ba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ina ma kowa fatan alkhairi.
To masu Kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan firar tamu kenan da sarkin dambe Ali Kanin Bello a wannan gari na Asaba, wato da ke nan Delta State. Masu kallo, idan wani lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara neman shi sarkin dambe Ali Kanin Bello da mu tattauna da shi, saboda yanzu za su je su karɓi gwalagwalan da suka ci wanda kowa ya ciyo wa jiharsa. Ali Kanin Bello, mun gode da wannan lokaci da ka bamu. Idan lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara neman ka. Mun
Ni ma na gode, ina godiya, ina godiya, kuma na samu ya ina ma kowa ya man barka da arziki. Yawa, kuma na gode.